Labari da ɗumi-ɗuminsa yanzu muke samun labarin cewa ƙasan European Union da kuma African Union, ƙungiyar African Union da kuma European Union sun yi zama, sun yi meeting cewa dole ne fa a haɓakar da Ibrahim Traore, dole ne a cire Ibrahim Traore, sannan kuma wayannan kamfanonin Turawan dole su dawo ƙasan Afirka, saboda suna jin daɗin yadda suke satan ma'adinanmu, da kuma ba su ji daɗin yadda ma'aikatansu suke rasa aikin yi ba. Na gaya muku a baya, na ce muku kusan kimanin 44,000 ma'aikata suka rasa aikinsu a ƙasan Faransa. Wannan abun ya tada musu hankali. Ba su da wani dukiya. Na gaya muku da na ce dukiyansu gaba ɗaya yana taso ne daga ƙasan Afirka. Hankalinsu ya tashi, sun yi wani meeting a ƙasan Amerika. Wannan meeting ɗin ya nuna cewa su suna so su dawo da kamfanoninsu ƙasar Afirka, saboda suna rasa ayyuka, mutanensu suna rasa ayyuka, sannan kuma satan da suke wa mutanen ƙasar Afirka, you understand, mutanen ƙasar Afirka yanzu sun gane, sun tashi cewa ba su yarda a ci amanan ƙasa ba, ba su yarda a yi saci dukiyar ƙasa ba. Wannan hankalinsu ya tashi sosai. So wannan na gaya muku, na ce muku ta yaya aka yaƙi Gaddafi? An yi amfani da African Union ne. African Union shine wani ƙungiya ne na Afirka wanda ake amfani da shi, amma suna biyayya ne wa Turawa. Aka yi amfani da ƙasar Afirka, aka yi meeting da su, suka goyi bayan a je a ci Gaddafi da yaƙi, saboda Gaddafi wai ana zargin shi yana da makaman ƙare dangi, makaman nukiliya. Suka yadda, suka rattaba hannu, suka yi signing da shugaban ƙasan Uganda da sauran shugabannin ƙasar Afirka, aka haɗa baki da su, suka je aka yaƙi Gaddafi. To yanzu ma ina gani kamar sun ɗauko hanyar yin haka. An ɗauko hanyar yaƙan Ibrahim Traore, saboda yanzu African Union sun yi meeting da European Union akan ya za su yi su ga sun cire Ibrahim Traore, ko kuma sun kama Ibrahim Traore, ko kuma sun dawo da kamfanoninsu da aka kora a ƙasashen nan na wayannan ƙasashen nan da suka ce su ba su yadda a saci dukiyar ƙasansu ba, ba su yadda a ci amanan ƙasa ba, ba su yadda a yi almundahana ba, su ba sa buƙatar bashi daga Turai, su ba sa buƙatar yin tarayya ko mu'amala da Turawa, su sun ce za su zauna da ƙafafuwansu, su ba su yadda ba. Kuma su dukiyar ƙasa na ɗan ƙasa ne, dukiyar ƙasa na ɗan Afirka ne. To su wannan African Union sun zauna sun yi meeting da su, sun yi zauna sun kawo dabarun yadda za a yi a ga cewa an zo an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore saboda kamfanonin su dawo. Saboda me? Su wayannan ƙasashen African Union, irin ƙasashen Uganda da Angola da sauran ƙasashen da suke goyon bayan Turawa, ai ana ba su kuɗi ne. Shi ne kawai, ba wani abu ba, suna ba su wani kuɗi wanda suke amfani da su kamar cin hanci da rashawa. In an baka kuɗi sai a ce to kai ka goyi bayan kaza, saboda a nuna wa duniya cewa ai sauran ƙasashen Afirka ma suna goyon bayan mu. Shi ne kawai, ba wani abu ba. To irin wayannan ƙasashen ne ake amfani da su saboda a ci ku da yaƙi. Shi ne wannan abun da nake gaya muku, rarrabuwan kai kenan. Duk lokacin da kuka ga an raba kai, to lokacin da za a yaƙe ku kenan. An fi yaƙan mutane lokacin da kuka raba kai. Da zaran kun raba kai, to za a yaƙe ku. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Ana saurin yaƙan ku ne lokacin da kuka raba kanku. Idan kun raba kai, sai ka ga lokacin ana so a yaƙe ku. Saboda me? Akwai wani wanda ba sa so, akwai wani wanda suke so. To wanda ba sa son nan, wanda suke son nan shine za a yi amfani da su a ce ai daman ai ga shi nan ƙasashen su ma gaba ɗaya ba sa goyon bayan shi, bai da masoya, ga shi nan kowa ma baya jin daɗin mulkinsa, har mutanen ƙasansa ma akwai 'yan adawa a ƙasan su ba sa goyon baya, yana mulkin kama karya ne, yana azurta kanshi ne, kaza da kaza, za a ƙirƙiro ƙarya a kan shi. So shi ne abin da ya faru. Kun ga hoton a nan wurin, su ne sun yi wannan meeting da suka yi kenan. To ba wani abun da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman naka ne yake ba da kai. You understand? Duk lokacin da kaga an ba da kai ko kuma abokin gabanka baya nesa, abokin gabanka yana kusa da kai. You understand? Sai ya samu labari sannan ya je ya gaya wa waƴansu, amma yana kusa da kai. To amma wannan ba zai yi komai ba fa. Abin da ya sa na ce wannan labarin ba zai yi komai ba shine in kun duba ku gani, ƙasan Burkina Faso ba wai shi kaɗai yake ba, a'a, yana tare da Allah kuma yana tare da ƙasan Mali, Niger da sauran ƙasashe da yawa, har ma talakawan ƙasar Afirka suna goyon bayan duk wani yanzu, duk wani ɗan Afirka yanzu ya waye, ya gane cewa wayannan Turawan ba masoyansa ba ne. Wayannan Turawan su ne ake haɗa baki a kashe mutanensa ko kuma a kashe kasuwancinsa saboda wani son ransu da son zuciyansu, amma ba wai son mu suke ba. Na gaya muku, na ce muku yanzu tun da dai mutane 44 suka rasa aikinsu 'yan ƙasan Faransa saboda an kori kamfanoninsu da ke ƙasan Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashen Afirka, aka kore su, to mutane 44 suka rasa aikinsu a ƙasan Faransa. So wannan ya tada musu hankali sosai, talauci, su ma sun fara yin baya, tattalin arzikinsu ya fara lalacewa, ya fara rugujewa. To yanzu kuma abin da zai zo biyo baya shine kamfanoninsu da ke ƙasan Faransa zai zamana cewa an fara koran ma'aikata. You understand? Kuma ma'aikatan za a fara kora shine za a fara koran 'yan Afirka da ke ƙasan Faransa, za a fara koran su saboda me? Dama suna zaune a ƙasan ba don komai ba ne saboda ana satan dukiyar ƙasansu. Ƙasashen da suke fito ana sace dukiyar ƙasansu, ana zuwa ana azurta ƙasan Faransa. To yanzu kuma ƙasashensu suna koran 'yan ƙasan kamfanonin ƙasan Faransa, su kuma ƙasan Faransa kamfanoninsu babu aikin yi, ana koran ma'aikata. To wannan ya nuna cewa su ma za su kori baƙaƙen fata da suke ƙasansu wanda suke aiki saboda su sa nasu Turawa a kamfanin. Kun gani? Daman baƙaƙen fata sun zo sun cika ƙasan Faransa. Sun zo sun cika ƙasan Faransa. You understand? Har ma suna buga duk sun zama 'yan ƙasa ma. System of assimilation. Ka san su Faransa suna da wani doka. In dai su suka raine ka da yarenka, to za ka sa kalan kayansu, kalan rigansu, kalan yarensu, za su ɗauke ka tamkar kai ɗan ƙasa ne. You understand? So yanzu tattalin arziki ya fara lalacewa. Yanzu mene way forward? Mene za su yi? Hankalinsu ya tashi sosai, sun rasa yadda za su yi. Yanzu su suna bi sun bi ta ƙarƙashin ƙasa sun samu haɗin kai African Union, ƙungiyoyin Afirka, saboda ƙungiyoyin Afirka su yadda a yaƙi Ibrahim Traore saboda su dawo da kamfanoninsu da suke koran ma'aikata. Hankalinsu ya tashi. Wallahi ba za su ci nasara ba. Wallahi ba za su ci nasara ba wannan karon. Allah yana tare da Ibrahim Traore. Allah yana tare da mu. You understand? Ba za su taɓa cin nasara ba insha Allahu. Wancan karon ma da suka ci nasara, mu ne ƙasar Afirka muka ba da dama aka yaƙi Gaddafi. Amma wallahi idan ba mu ba da dama ba, ba za a taɓa yaƙan Gaddafi ba saboda shugabanninmu. Wannan karon kuma sai dai mu musu tawaye. Insha Allah. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Duk wanda ya kalli, kar ka yadda ka wuce baka danna subscribing ba. Danna subscribing ɗin YouTube channel ɗina shine zai nuna cewa za a ringa nuna maka cewa duk lokacin da na sake bidiyo za a ringa sanar da kai. Insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace.